Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Alhamis, 15 ga watan Agus na shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Safar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da sace allon alamar ofishin 'yan sanda na Bacirawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana haka a jiya Laraba a shafinsa na Facebook, inda ya ƙara da cewa an kama mutanen ne da taimakon al'ummar yankin. A baya-bayan nan dai bidiyon wasu matasa ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda aka hange su ɗauke da allon alamar ofishin 'yan sandan Bacirawa da ake zargin an cire shi ne yayin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a faɗin ƙasar nan. Hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC ta sanya naira miliyan 10 a matsayin kuɗin tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukuma. Kazalika hukumar ta sanya naira miliyan 5 a matsayin kuɗin tsayawa takarar kansila a jihar. Shugaban hukumar zaɓe na jihar Kano, Farfesa Sani Lawan Malumfashi ne ya sanar da hakan a yau Alhamis yayin da yake ƙaddamar da jadawalin zaɓen da kuma ƙa'idojin da aka tsara. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce bai taɓa karɓar cin hanci daga hannun wani ɗan kwangila ko amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba tsawon shekara 8 da ya yi a kan mulki. Tsohon gwamnan ya ce cikin shekaru 44 da yana riƙe muƙamin gwamnati bai taɓa tattaunawa da wani ɗan kwangila don ya bashi kaso daga cikin aikin da ya bashi ba. Shekarau, wanda shine mataimakin shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar ɗalibai musulmai ta Najeriya, ya bayyana hakan ne a Abuja yayin bikin cika shekaru 70 na ƙungiyar. Ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafawa al'ummar musulmi ta fuskar ilimi, tattalin arziki da siyasa. Hukumar UNICEF ta ce aƙalla kashi 57 na yaran da ke ƙasa da shekaru 5 a jihar Kano na fama da rashin girman jiki sakamakon illar da ƙarancin abinci mai gina jiki ya yi musu. Shugaban sashen kula da ɓangaren abinci mai gina jiki na UNICEF da ke Kano, Oluniyi Oyedokun ne ya bayyana hakan lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron masu ruwa da tsaki kan inganta lafiyar mata masu juna biyu. Ya ce daga cikin kowane yara guda biyu da aka gani, ɗaya na fama da wannan matsalar a Kano. Oyedokun ya ƙara da cewa gidauniyar Bill Gates da Melinda na ɗaukar nauyin shirin bayar da tallafi ga waɗannan yara a jihohi biyar, ciki har da jihar Kano. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa SEMA ta tabbatar da mutuwar mutane 16 tare da lalacewar gidaje 3,936 sakamakon ambaliyar ruwa. Sakataren zartarwa na hukumar, Dr. Haruna Mairiga ne ya bayyana haka a jiya Laraba, ya kuma ce ibtila'in ya shafi ƙananan hukumomin jihar guda 10. Mairiga ya ƙara da cewa mutanen da ibtila'in ya shafa sun mutu ne sakamakon rugujewar gini da kuma waɗanda suka nutse a cikin kwale-kwale. A ƙarshe ya ce lamarin na iya ta'azzara sakamakon yawan ruwan sama da ake sa ran za a yi. A nan ma dai hukumomi a ƙaramar hukumar Shira ta jihar Bauchi sun tabbatar da mutuwar mutum bakwai sanadiyyar ambaliyar ruwa da aka samu sakamakon mamakon ruwan sama a jihar. Hukumomi a ƙaramar hukumar sun ce mamakon ruwan sama da aka shafe sa'o'i ana yi a ƙarshen makon nan ne janyo ambaliyar ruwan. Kantoman ƙaramar hukumar Babangida Ishaq Maliya ya shaidawa BBC cewa ruwan saman da aka yi ya yi sanadiyyar rushewar gidaje da dama, sannan ya shafe wasu gonaki. A ƙarshe ya tabbatar da mutuwar mutum bakwai da gini ya rufta musu. Babban mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce sun kama 'yan siyasa da suka ba da gudunmawar naira biliyan 4 domin gudanar da zanga-zangar yunwa da aka gudanar a faɗin ƙasar nan. Nuhu Ribadu ya ce an kama 'yan siyasan ne a jihohin Abuja, Kano, Kaduna da kuma Katsina. Ribadu ya sanar da hakan ne a yayin gabatar da rahoto ga taron majalisar ƙasa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a ranar Talata a Abuja. A nan kuma babban kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya ce ya bankaɗo wurare 63 da ake tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba a cikin makon da ya gabata. Cikin wani rahoton kamfanin da aka yaɗa a gidan talabijin na ƙasa NTA ya nuna cewa an gano haramtattun bututun mai guda 19 da kuma wurare 63 da ake tace mai ba bisa ƙa'ida ba. Rahoton kamfanin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan jinkirin fara aikin matatan mai ta birnin Fatakwal ba kamar yadda aka tsara tun farko ba. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta hannun Hukumar Bincike da Ƙirƙire-ƙirƙire ta Afirka ta sake naɗa tsohon ministan sadarwa na ƙasar nan, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, a.
A matsayin shugaban kwamitin tsarawa da bunƙasa manufofin juyin juya halin masana'antu na ƙasashe 54 na Afirka karo na huɗu. Pantami, wanda ya kasance babban mai bincike kuma mai yaɗa manufofin inganta masana'antu a duniya, shi ne ɗan Afirka na farko da ya fara samun lasisi da Cibiyar Tsaron Bayanai ta Birtaniya. A baya ya taɓa riƙe muƙamin Darakta Janar na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta Najeriya (NITDA), inda ya fara kafa Cibiyar Fasahar Ƙere-ƙere da Mutum-mutumi, wacce ya ƙaddamar a lokacin da yake Ministan Sadarwa da Tattalin Arziki na Najeriya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya labaran kuma ya tace, Abbas Abdulrahman, Habiba Usman ta sarrafa na'ura, Nasir Gambo Abubakar Fage nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum.